Tun da aka kafa demokuraɗiyya a Najeriya, wallahi a iya sani na, ba a taɓa gwamnan da ya yaudari al'umma da tauhidi da ikilasi da yaƙini da daɗin baki irin gwamnan jihar Katsina ba. Wallahi ba a taɓa gwamnatin da ta rikirkita al'umma ba akan sha'ani na tsaro irin wannan gwamnatin. Bandits ba su taɓa shiga a ƙaramar hukumar cikin garin Jibiya sai wannan gwamnatin. Ba a taɓa kisan al'umma a cikin garin Jibiya ba sai wannan gwamnatin. Kai da ke cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, wani gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙaramar hukumar ka wanda za ka ɗaga ka gani? Asibiti ta yi mata ko gadajen asibiti ko magunguna?
Idan kai a ganin ka kusan za a iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kamar yadda suke faɗa.
Mi ya ka ina ma magana, ina ma aka ɗau turba zuwa ai wankan balantana ai kwalle. Sunana Honorable Abdullahi Lawal Dan Kwari Jibiya, tsohon ɗan takarar ɗan majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Abin da ke tafe da ni akan wani shiri da wasu al'umma ke yi na kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko kuma in ce fashin baƙi. Da gaskiya wannan abubuwan da suke yi cin amana al'umman jihar Katsina ne da kuma yaudararsu. Saboda shi talaka ba fa munafiki ba ne, in talaka ya ji daɗi da kanshi zai fito ya magana. Haka talaka in ya ji akasin haka, talaka zai fito ya magana da kanshi. Amma yau wasu mutane tsiraru sun fito suna cima talakawa baki ko kuma suna ci musu albasa akan wai suna jin daɗin mulki. To a gaskiya ita kuma wannan gwamnati ni ban ga ta inda shi talaka ke jin daɗin wannan mulki ba. Saɓanin wani da na ga ya fito yana magana kan wai yadda suka anshi ragaman mulki a baya a tsohon gwamnati, komi ya canza, an samu sauƙi kan maganar tsaro, an samu sauƙi kan mi. Abin da ya manta shine ita tsohuwar gwamnatin nan, ni a ƙaramar hukuma ta Jibiya, wallahi inda ake kai a ni ƙauye biyu na sani, daga Shimfiɗa sai wani gari da ake cewa Mallama. Amma yanzu ƙauyen da ke cikin garin Jibiya ko kuma ƙauyukan da ke cikin Jibiya, wallahi 90% billahi la ilaha illa huwa babu mutane a cikinsu. Sannan ba a taɓa gwamnatin da ta rikirkita al'umma ba akan sha'ani na tsaro irin wannan gwamnatin. Bandits ba su taɓa shiga a ƙaramar hukumar cikin garin Jibiya sai wannan gwamnatin. Ba a taɓa kisan al'umma a cikin garin Jibiya ba sai wannan gwamnatin. To me wannan gwamnatin za ta faɗa ma al'umma?
Na'am, amma su kamar suna ikirarin cewa kusan an samu zaman lafiya duba da kusan akwai sasanci da aka yi na 'yan bindiga, saɓanin da wanda za a ga kusan kan hanya ma ana tattara mutane, amma kusan yanzu za a iya cewa an samu sauƙi.
To gwamnati ta san yadda aka samu wannan sasancin misali? Ta san yadda aka yi? Wallahi ba ta sani ba, hakan nan kawai ta gan shi. Ai inda ta sani ko kuma ta san yadda za ta yi, me ya hana ta yi da sauran local governments ɗin da ke har yanzu wanzu na ga sun fito suna zanga-zanga wasu 'yan Bakori. In dai da sa hannun gwamnatin, me ya hana ta zo ta daƙile abin gaba ɗaya? Al'umma suna cikin wani yanayi, al'umma suna cikin kunci na talauci, al'ummar jihar Katsina. Kuma wannan su ne mutanen da ke hitowa suna cewa wai ta kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Duk inda ka yi rawun ka tsaya wuri za ka je menene, wallahi mabarata za ka gani. Duka jihar Najeriya ka kaf ba jihar da take da yawan 'yan gudun hijira irin jihar Katsina. Ba jihar da yanzu take da matsanancin talauci da mabukata da yunwa irin jihar Katsina. Duk rawun ɗaiɗai ne zaka je, ba a sati ba a banka ba. Yara ne ƙanana ake bankewa. Tun da aka kafa demokuraɗiyya a Najeriya, wallahi a iya sani na, ba a taɓa gwamnan da ya yaudari al'umma da tauhidi da ikilasi da yaƙini da daɗin baki irin gwamnan jihar Katsina ba wallahi. Amma kullum su saboda shafaffi ne da mai, sai su fito su ba al'umma da raɗaɗin da al'umma ke ji mana. Kawai sai su fito suna wasu maganganu. Kullum al'umma suna cikin bala'i.
Idan kai a ganin ka kusan za a iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba kamar yadda suke faɗa.
Me ya ka ina ma magana, ina ma aka ɗau turba zuwa ai wankan balantana ai kwalle. Ai ba a ɗau hanyar ba. Mutane ne waɗanda kwata-kwata tsiraru ne suka koma ge yanzu wallahi tallahi iskanci ko lalatar da ake yi nan jihar Katsina wallahi ba ta da adadi, sakamakon tsabar talauci da mata suke ciki. Yanzu fa yarinya ce za ta fito tana neman mai bata ₦500 ko ₦1000.
Amma za a iya cewa kamar wannan wani abu ne wanda a kwanakin baya ne aka sha a ganin irin ire-iren wannan, duba da ita wannan gwamnatin ta zo ta samar da hukuma ta Hisba domin ta kula da wannan ɓangare, kusan za a iya cewa abubuwan kamar sun ragu.
To bari in faɗa ma wata magana. Yanzu hotel ɗin da ke akwai daga han wannan gwamnatin ta ruɓanya hotel ɗin da ke akwai jihar Katsina shekaru. Duk lungun da ka sani wallahi baka taɓa tunani sai ka ga hotel. Duk lungun da ka sani baka taɓa tunani sai ka ga hotel. Ga wasu manyan hotel hotel na ana ta renovating ɗinsu. Wasu duk girman su bai ishe su ba, sai an ƙara expanding ɗinsu. Saboda mi? 'Ya'yan talakawa ne ake kaiwa. Ka taɓa ganin ɗiyan mai kuɗi ta je hotel ta yi ni in ba bacci ba? Kai da ke cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, wani gwamnatin jihar Katsina ta yi ƙaramar hukumar ka wanda za ka ɗaga ka gani? Asibiti ta yi mata? Ko gadajen asibiti ko magunguna? In ka zo fannin tsaro, mu da ke cikin wannan ibtila'in, mi gwamnati ta ba da gudunmuwa na tsaro? Wace gudunmuwa ta baka? In ka zo fannin lafiya, in ka zo fannin ilimi, wace makarantu gwamnati ta gina wadda za a ce wannan gwamnatin jihar Katsina ta yi su? Babu. To wata ma kalma gwamnatin jihar Katsina za ta tunkari al'umma da shi, al'ummar Katsina da shi, za ta faɗa musu a 2027? Da abin da za ta faɗa musu ta riga ta faɗa musu. Wanda ta yi lokacin yaƙin neman zaɓen shi ba cewa shi ana tambayar shi akan bandit, buɗe bakin shi, a'a, shi abin da ya gani, abin da yake tunani akan matsalar tsaro, rashin kyakkyawan shugabanci shine yake ma mutane yanzu.
Eh, ai kamar za a iya gani tunda akwai hotunan shi wanda suke yawo suka kara da shafin sada zumunta na sun an nuna yanda ya shiga dajika kamar yadda ya alƙawari don yaƙar su wayannan ɓata gari.
To ba shi yayi alƙawari zai shiga daji ba, ya shiga dajin ba sai an yi abin ba an tafi, sannan wuri ɗaya ne ya je ko biyu, kuma shi ma ba daji, ƙauye ne ya je. Mutanen nan nesa suke? Ba nesa suke ba. Nan kwanan nan za mu ɗauran aure, yan gari nan ba a kai kankara ba suka fito suna zanga-zanga cewa suke ga mutanen in aje a yaƙe su, ga mutanen aje a kama su. Ba a zuwa. Me yasa? Eh, talauci ya damu al'umma. Wallahi a nan cikin jihar, a nan cikin garin Katsina, wallahi na samu wani ya zare ya hita hayyacin shi yana neman hauka. Me ya faru da shi? Aka ce ai malamin makaranta ne kawai, abin gane aka tsaida mai albashi wata 3, matan shi biyu, ga kusan ɗaya shidda ko bakwai. A nan cikin garin Katsina ne na ga wani mutum cikin al'umma yake cewa shi ina ma ake sai da ɗaya, tsabar fa bala'i, ina ake sai da ɗaya ya je kai ɗan ɗan shi ya saida. A nan cikin garin Katsina ne wallahi na ga wata yarinya nan muna zaune shago wani abokina, ta zo zaune, tana zaune, ce ke tashi daga nan, me yake yi? Ta ce bara zo nan. Ta zo, mi ya aka yi? Ta ce bara take. Ke zo, ya za a yi? Ta ce duk yadda ka ce. To nawa ake baki an yi? Ta ce 2000, 2500. Me kike da su? Abinci muke ci ni da mahaifiyata da ƙannena. Ina uwayenki? Ba babanki baya nan? Yana nan. Ba mu san lokacin da yake fita balantana dawowa. Ah, a nan Katsina wane za ka samu mutane wallahi tallahi ko ina kai ko fitsari ka tsaya yi kafin ka tashi sai ka ga mabaraci. Kuma nan wurin, nan watan, wannan cikin wannan watan na ga an yi estimate, an yi kiyasi akan cewa ya kashe kusan naira miliyan 548 kawai na zirga-zirga.
So ƙarshe, wani saƙo gare ka ga al'ummar a jihar Katsina?
Saƙona ga al'ummar jihar Katsina shine musamman mutanen da suke fama da ibtila'i yanzu su ƙara haƙuri, kowa ya wasa wuƙaƙen shi, kowa ya wasa wuƙaƙen shi. Gwamnati tana nan zuwa insha Allah, wadda ina da tabbacin da gaske take yi wajen dukkan kawar da wannan matsaltsalu na jihar Katsina, musamman matsalar tsaro. Insha Allahu, insha Allahu lokaci kankane na zuwa wanda za mu faɗa ga hidimai, kuma saboda har ga Allah mu muna da experience, muna da ilimi kan hidimai, za mu ba da shawarwari kuma cikin kankanin lokaci in Allah yadda abin zai zo ya wuce ya zama tarihi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.